Ka san me yake faruwa ne? Wato mutuwan nan kuma zuwa take yi wa mutane wani lokacin kamar bacci. Baka san lokacin da bacci ke ɗaukan ka ba, haka ne? Kana kwance kana tunani, kana tunani, kana tunani, kullum sai bacci ya ɗauke ka. To haka kana kwance ciwo yana damun ka, yana damun ka, kamar bacci za ka yi. Wallahi malam, sai dai ka tarar da kanka ana maka tambayoyi. Labari kudu sai dai labari ya saga ga yan uwa kawai a fara ƙoƙarin ɗaukan ka a wanke ka. Ruwan da zaka sha ya ƙare, abincin da zaka ci ya ƙare, numfashin da zaka sha ya ƙare, zirga-zirgar da zaka yi ta ƙare, maganar da zaka yi ta ƙare. Wani maganarsa tana ƙarewa kafin numfashinsa ya ƙare, sai ya sati 3 bai yi magana ba. To daman an lissafa iya kalmomin da ya faɗa a duniya. A yi a yi yayi magana, wallahi bai zai magana ba, ya gama. In Allah masa arziki, magana ƙarshe da zai ƙara shine kalmar shahada. In kuma ba haka ba, haka Allah ya ga dama din, haka a shiru ɗin nan zai mutu. Akwai wanda za a yi ruwa dai a bashi ruwa a baki ya sha, wallahi bai sha wani dai a ɗaura masa, saboda ruwan da Allah ya rubuta zai sha a duniya an gama. Wannan yana nuna wani abu, yana nuna wallahi wallahi mala ya kamata mu zauna cikin kimtsi da shiri, mu zauna cikin kimtsi da shiri, mu zauna cikin kimtsi da shiri. Mautul fuju'a ta yi yawa, wato mutuwa wadda take ba aune ta yawaita. Da wani abin da bai kai a mutu ba gaskiya yanzu shi ake mutu. Wai yanzu ciwon kai fa, da mutum ya ce kansa yana ciwo, ko sai ce ma ya mutu. Wane yana ciwon kai, me yasa mishi? Wallahi malaria ce, an kai shi asibiti. Ana kai shi asibitin nan kwana ɗaya kwana biyu sai a ce jama'a sai dai ai haƙuri, wane ya cika. Wannan wallahi ya faru bila adadin. Hadari, an yi hadari a mota, a alhamdulillah ma gaskiya shi da sauƙi jikinsa, ai wasu sun mun mutu ma, ya wani a da sauƙi ma an kai shi an dawo. Ana dawo da shi in gaya ma kwana ɗaya biyu kawai sai shi ma ya bi su. Ko yanzu yanzu nan lami lafiyar kalau, wallahi sai a ce ka hau mota ka yi tafiya za ka je kawai kun je kun haɗu da wani gaba da gaba ya nike ka, labarin ka ya ƙare. Ka tashi daga ɗan duniya ka shiga ɗan lahira kenan. Za ka je ka tarar da wata rayuwa ne ta daban mala wadda baka santa ba. Abinda ake baka labari wato shi za ka gani. So kowannen mu wallahi ya zauna cikin shiri. Wanda ya san baya sallah akan lokaci ya rinka zuwa yana sallah akan lokaci. Wanda ba shi da aƙida ba shi da tauhidi ya yi ƙoƙari ya samu aƙida da tauhidi da kaɗai ta Allah, kakka bauta kowa sai Allah. Wanda ya san a cikin lamarin addininsa bai wa manzon Allah biyayya, dan yi wa annabi kishiya ne. Me dan yi wa annabi kishiya? Ya kirkiro abubuwan da annabi bai san da su ba, annabi bai ce a yi su ba, shi kuma da su yake addini, to ya tuba ya daina. Dan tuhumar annabi ne. Wanda baya bin iyayensa ya bi iyayen shi, ya koma ya bi iyaye. Akwai waɗanda suke da matsala da iyayensu, matsala baka ga mutum ana ta ƙoƙarin ya za a sulhunta shi da shi da babansa.